Al'umma daga garin Haɗeja a jihar Jigawa sun gudanar da taron Allah wadai tare da nuna rashin amincewarsu da masu yunƙurin siyasantar da batun Walida. Gungun dandazon al'umma ne suka fito a tsakiyar garin na Haɗeja bisa jagorancin babbar ƙungiyar Haɗeja Advocacy Movement, inda suka barranta kansu daga duk wani yunƙuri na juya lamarin zuwa siyasa. Sun zargi wasu ƙungiyoyi da ƙoƙarin amfani da halin da ake ciki domin cimma muradun kansu. Masu jawabi a wajen taron sun bayyana cewa lamarin Walida abu ne da ya shafi jin ƙai da haɗin kan al'umma, ba siyasa ba. Sun yi kira ga kowa da kowa da ya guji yaɗa bayanan da ka iya haddasa ruɗani ko rarrabuwar kawuna tsakanin jama'a. Malam Abubakar Babangida shine shugaban ƙungiyar a wajen taron, inda ya tattauna da manema labarai.
Walida 'yar jihar Jigawa ce, kuma gwamnatin jihar Jigawa ta yi abin da ya dace akan Walida. To haka ba magana ce ta siyasa ba, ba ma buƙata ko tsammanin wani mutum ya siyasantar da al'amarin Walida. Duk jihar Jigawa, duk mutumin da yake jihar Jigawa yana da hurumi ya taimake ta, ya mata abin da ya dace. So gwamnatin Jigawa ta yi abin da ya dace. Gwamna ya tashi daga Jigawa ya tafi Abuja, ya karɓo Walida, ya zauna da jami'an tsaro, ya zauna da duk wanda suke da ruwa da tsaki akan harkar ta, kuma an karɓo ta an kawo ta jihar Jigawa. So daga baya kuma sai muke ganin wani abu a gefe cewa a wasu mutane suna ƙoƙarin su siyasanta da al'amari, bayan babu siyasa a cikin wannan al'amari. Ba magana ce ta siyasa ba. Mu mun zo ne a matsayin mu na 'yan Hadeja, a matsayin mu na 'yan jihar Jigawa. Walida 'yar mu ce, kanwan mu ce, a shirye muke mu ga mun yi duk abin da ya dace akan ta. So haka gwamnati ta yi abin da ya kamata mu yi, kuma mun gode, kuma muna nuna godiya akan al'amarin da gwamnan jihar Jigawa ya jajirce, ya nuna kwarewa, ya nuna jajircewa da kuma so da ƙauna na 'ya'yan jihar sa. Muna ƙara godiya wa gwamnatin jihar Jigawa da kuma gwamna Malam Umar Namadi. Muna mai tabbatar masa goyon bayan mu 100% akan wannan al'amari da yi. Haka muna sake kira da jan kunne a daina siyasantar da al'amari. Babu siyasa a wannan al'amari, ba ma siyasa ko ba siyasa ake yi ba. Wannan shine abin da ya tara mu a nan.
Sunanka? Sunana Ibrahim Kalkoma Hadeja. Duk da gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi ya yi ƙoƙari wajen zuwa wajen har ofin NPDSS, saboda haka ya karɓo Walida, saboda haka kuma a lokacin da take cikin kunci da hannun wahala, saboda haka mai girma kuma ya karɓo ta.
To a ganin ka, abin da ke faruwa yanzu haka game da issue na Walida ko kuma al'amari na Walida, ya yake da kake ganin yake ƙoƙarin kuma fasa wajen ganin cewa da shari'a ko kuma abin da yake faruwa ya zo ƙarshe?
Abin da nake buƙata, sakamakon mai girma gwamna ya yi bayani, saboda haka kuma ya ba al'ummar jiha da karamar hukumar Hadeja haƙuri. Wannan abin da ya shafi maganar Walida na cin zarafi da aka mata, abubuwa suna kotu. Saboda haka bayan mai girma gwamna ya karɓo ta, gwamnan jihar Jigawa saboda haka ya ba da haƙuri ga kuma su kansu ainihin mutanen jihar Jigawa da kuma mutanen karamar hukumar Hadeja.
A ƙarshe, wani kira za ka gurguje kan mahukunta su shigo?
Abin da za mu yi kira ga al'ummar masarauta Hadeja da jihar Jigawa shine su kwantar da hankalinsu. Wannan al'amari yana kotu, kuma cikin izinin Allah ba za mu ƙyale ba, gwamnatin jihar Jigawa ba ta ƙyale ba akan wannan abubuwa da ya faru. Muna yi mai girma gwamna godiya da irin abin da ya faru na karɓuwa Walida.
Kazalika al'ummar sun yaba wa mai girma gwamna Umar Namadi bisa ƙoƙarin da ya nuna wajen ceto Walida da kuma kulawar da gwamnatinsa ke baiwa al'amuran tsaro da jin daɗin al'umma. A ƙarshe sun buƙaci a bar hukumomi su ci gaba da gudanar da bincike cikin nutsuwa tare da tabbatar da adalci da gaskiya akan lamarin.